أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana, ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin da inda za ka yi idan kana so wani ya yi maka kyauta ba tare da sai ka tambaye shi ba. Misali yanzu, idan za ka je wani gurin babban mutum ko wani wanka ko wani yayanka da Allah ya hore masa, Allah ya bashi arziki, kuma kana so ya yi maka kyautan wani abu ko kuɗi ko makamancinsa, insha Allah ka yi amfani da wannan sirrin sai ka nufi wajensa. In Allah ya so yadda zai yi maka kyauta ba tare da sai ka tambaye shi ba, insha Allah. Kuma ina wanda suke maula, idan kana so ka je maula, ka yi amfani da wannan sirrin, insha Allah sai ka samu da yardan Allah, ba tare da ɓata lokaci ba, domin wannan sirrin shine ake cewa sirrin yan maula. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba. Kafin mu je kan bayanin yadda wannan sirri mai albarka yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zuwa maka kai tsaye da muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirri shine kamar haka. Ana zuwa samu kaucin tsamiya. Ina fata kowa ya san icen tsamiya. Icen tsamiya din kauce dinsa za a je a samu. Idan aka ce kauce, domin wasu sai su kira ni su ce menene kauce. Misali yanzu ga bishiyan tsamiya, idan aka ce ga bishiyan tsamiya, sai wani bishiya ya kara tsiro a samansa, amma shi ba tsamiya ba ne. Ina fata an gane. Inda wani bishiya sai ya kara fitowa a saman bishiyar daban, kuma shi ba tsamiya ba ne, shi ne kauce. Shi ne kauce, shi ne za ka je ka samo icen da ya fito a kan tsamiyar. Ina fata an gane. Idan aka samu wannan kaucin tsamiya, idan aka samu wannan kaucin tsamiya, sai a dake shi, sai a shanya shi ya bushe, sai a dake ya kuma gari, a tankade ya kuma gari sosai. Duk lokacin da zaka je gurin wanda kike so ya yi maka kyauta, ko wani babban mutum kana so ya yi maka kyauta, ko ka tambaye shi ko baka tambaye shi ba, sai baka, zai yi maka kyauta. Amma idan ka ma tambaye shi, sai ya mafi ka ba kamar mai soka. Na'am, ana rubuta inna anzalna fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr zuwa ƙarshen sura. Ana rubuta kafa bakwai kacal, kafa bakwai kawai ake rubuta. Idan aka rubuta, sai a diba wannan kaucin a dan zuba a ciki. Wannan garin kaucin da ka dake, sai ka dan zuba a ciki, sai ka bar yayi kamar awa ɗaya haka ya jiku sosai. Idan ya jike, sai ka ɗau wannan rubutun. Idan ka tashi zaka je gurin sa ne fa. Ba wai sai ka ce wai gobe zaka je sai ka yi shi a yau, a'a, ba haka ake nufi ba. Idan ka tashi zaka je gurin sa, sai ka ɗau wannan rubutun, sai ka sha ruguwan, sai ka shafe fuskar ka. Idan ka shafe fuskar, sai ka nufi wanda kake so ya yi maka alkhairi. Kuma idan zaka fita maula, in dai kamar irin wanda suke zuwa maula suna kirari ranka daidai kaza kaza dan a yi masu alkhairi, dan Allah ka iri wannan abun. Duk lokacin da zaka fita maula, kawai ka rubuta ina zannahu, ka dan zuba wannan, in ka wanke ka dan zuba wannan garin ya dan jiku kamar awa ɗaya, sai ka sha, sai ka shafe fuskar ka, sai ka tafi maula. In Allah ya so ya yarda, sai ka samu kuɗaɗe sosai. Allah ban ya samu dace. Wannan sirrin yana da kyau sosai, mujarrabu ne. In dai kana so wani ya yi maka kyauta, ko yayanka kana so ka je gurinsa, ko yana da ruwa, insha Allah zai ya baka. Shi ba zai san lokacin da zai je ya doko ya baka ba. Idan ya baka, zai dinga yi tunani, me yasa mana ba wannan yaro wannan abu? Allah ban ya samu dace. Da Allah a yi ƙoƙari a aikata wannan sirrin, Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu, ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number din mu don neman ƙarin bayani. Jama'a da Allah, kuma idan za Idan za ku yi kira, dan Allah ku dinga tabbatar kun saurari bidiyo sosai don ya kasance duk abin da za ku tambaya yana da muhimmanci, domin abin da mun riga mun faɗa ba shine za a dinga tambaya kuma. Idan ka saurari bidiyo din na farko, in baka gane ba, ka sake saurara. Inda ka saurara sau biyu ko zuwa uku, insha Allah za ka fahimta. Domin Hausa muke yi kuma balle ni duk da aka nan ne ba Bahaushe ba ne kuma bana jin Hausa sosai, amma na tabbatar duk wanda ya kasance Bahaushe ne ya fahimci duk abin da nake nufi. Duk abin da nake faɗa na san yana fahimta. Don haka da Allah duk abin da za a tambaye mu ya kasance abin da yake da muhimmanci. Kuma ga masu wanda suka tura sakuna su a WhatsApp, in Allah ya so ya da za ba su amsa, kar su yi fushi, sakuna din suke da yawa kuma jiki da jini sai haƙuri. Jiki akwai gajiya. Allah ban ya samu dace. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kare a manta a yi mana subscribe, a daina mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kin sayin da muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing. Jama'a da Allah ku dinga yi mana sharing, a dinga yin sharing. Wannan sharing shine izini duk abin da ya kasance muna bayarwa. Idan ka ɗau wannan sirrin ka fara yin sharing ta kusa na kan yi amfani da shi, insha Allah zai yi aiki da yardan Allah. Allah Ubangiji ya samu dace dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya samu ka ce a yi sharing, wannan sharing shine zai ba mutane da yawa dama su masu amfana. Ina fata an gane. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.